ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da kasancewa nan fili mai albarka da muke tattaunawa akan miyagun aƙidu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin mai albarka na Alwisal ɓangaren Hausa. Wanda idan ba a manta ba, zamanmu na ƙarshe muna magana ne akan aƙidu na wannan ƙungiya ta Shi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, wanda yau za mu tashi insha Allah daga cikin aƙidun wannan ƙungiya wanda ya saba shari'a, shine aƙidar su ta auren mutu'a. Auren mutu'a shine wato wani aure ne da Shi'a suke suna ce da shi ne ka, amma ba aure ba ne, saboda aure yana da sharaɗi, la nikaha illa bi waliyin wa sadaq, babu aure sai da waliyi da sadaki. To a cikin auren mutu'a kuma babu wannan, kawai dai zina ce da suke da mata sai suka ce da shi auren mutu'a. Mutum ya samu wani kuɗi ya ɗauka ya ba wa mace su daidaita da ita zuwa wani lokaci ya rabu da ita. To wannan yana daga cikin abin da Shi'a suka yi imani da shi, suka yadda da shi. Wal iyazu billah, Allah kiyaye mu. Ya zo a cikin littafin Minhajus Sadiqin na Kashani da yake bayani akan muhimmancin wannan mutu'a, cewai daga Ja'far Sadiq sun ruwaito cewa al-mutu'atu min dini wa dini aba'i, alladhi ya'malu biha ya'malu bi dinina. Wai ita mutu'a ɗin nan addinin su ne, addinin iyayensu ne. Wanda yake aiki da ita yayi aiki da addinin su kuma yayi aiki da addinin iyayensu. Wallazi yunkiruha yunkiru dinuna wa dinu aba'ina. Wanda yake inkarin mutu'a yayi inkarin addinin mu kuma yayi inkarin addinin iyayenmu, in ji su da faɗa. Bal innahu yadinu bi ghairi dinina, suka ce wanda baya mutu'a mu ba addinin mu yake na shi'anci ba. Suka ce waladul mutu'a afdalu min az-zawjati ko min waladi az-zawjati da'iba. Auren dan mutu'a, auren da aka, afwan, da da aka same shi ta hanyar mutu'a ya fi faɗan da aka same shi na mace zaunanniya. Wa munkirul mutu'a kafirun murtad, suka ce mai inkarin mutu'an nan kafiri ne kuma ya ridda. Haka ya zo a cikin Minhajus Sadiqin na Fatullahi al-Kashani. To jama'a, wannan a cikin littafin su ne. Ka je ka samu mace ka zauna da ita, ka bata kuɗi, ka je ka ci gaba da abin da za ka yi da babu sadaki, ba daura aure, ba wani wali, ba wani shaida, ba komai. Ka ware ta kawai, ka je ka yi ta barna da ita. Wannan addini ne kuma a wurinsu, kuma duk wanda baya yi to baya addinin Shi'a. Suka ce wanda yake inkarin ta shi ya zama kafiri. Subhanallahi alazim. Allah gyara mana halinmu da ɗabi'unmu. Imam ɗinsu Al-Qummi ya faɗa a cikin littafin Man La Yahzuruhu al-Faqih cewa lalle inna Allah tabaraka wa ta'ala harrama ala shi'atina al-muskira min kulli sharabin wa awadahu min dhalika bil mutu'a. Wai ai Allah ya haramta wa wato 'yan shi'an su dukkan wani abu na maye da bakan da bugarwa, amma sai ya canja musu ya ba su ga mutu'a nan. Tunda an hana su shan kayan maye, to ga mutu'a nan su yi. Allah ya sauwaƙe. Abin mamaki, wannan auren mutu'a a wurin Shi'a ba su iyakance masa wani adadi ba na matan, ko nawa ne kawai, ko mata 1000 ne in ka ga za ka iya ka ɗauka kawai, ba iyaka. Daman ba aure ba ne. Kamar yadda ya zo a cikin littafin Subruhul Kafi Da su at-Tahdhib da al-Istibsar. Aka ce ka ɗiba iya ɗiba kurum, duk yanda kaga sun yi maka kawai. Kamar yadda aka tambayi Abi Abdullah, aka ce a iya haƙura da huɗu, ya ce ina, tazawwaj min hunna alfan, ɗebi 1000 a cikinsu, 1000, fa inna hunna mustajirat, ai yan kwadago ne kawai. Ina kuma kamar yadda muka yi bayani, ita mai auren mutu'a ba ta yin gado, ba a ci gadon ta ba, yar kwangila ce kawai. Wannan abun ya saba wa Alkur'ani, wannan aure ya saba wa Alkur'ani, ya saba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saba wa tarbiyya ta musulunci. Kuma wannan zina ne, auren mutu'a zina ne kurum, a taƙaice zina ne. Allah ya yabi bayan Allah na ƙwarai a cikin Alkur'ani, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Bayan Allah na ƙwarai su ne masu kiyaye farjojinsu, sai dai ga ainihin wato matansu. Kaga illa ala azwajihim, wal mutu'a laysat bi zawaj, auren mutu'a ba aure ba ne. Wanda ya je sadu da iyalinsa wannan ba a zarginsa, to wanda ba da iyalinsa ya sadu ba sa a zarge shi. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Shi sa Qur'ani ya ce duk wanda ya je wannan kishiyar, wato ya je ba da matarsa ta aure ba, to ya zamanto mai ƙetare iyaka. Ayan nan ta nuna mana an halatta mana mu yi aure, amma an haramta mana mu je mu yi duk wanda ba shi ba. Na'am, ya tabbata a nasi cewa da a farkon al'amari an taɓa halatta mutu'a ɗin. Idan sahabbai suka tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa halattawa mutum ya je ya samu ɗan abin da zai yi ya bayar wa macen da suka zauna a garin da ya je yaƙin an daɗe, saboda gudun kar ya fada cikin fitina. Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, kamar yadda hadisi ya zo sahihi, Bukhari, Muslim, riwayar Ali bin Abi Talib, ya ce Allah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala harrama nikahal mut'a. Allah ya haramta, Allah da manzansa sun haramta auren mutu'a da kuma naman jaki a shekarar Khaibar. Hadisi sahihi, Bukhari da Muslim. So wannan aure lalatacce ne. 'Yan Shi'a suna kafa hujja da dalili da wannan aya a cikin Alkur'ani, wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum musinina ghaira musafihina famastamta'tum bihi minhunna. Wannan kalma ta famastamta'tum bihi minhunna, abin da kuka ji daɗi da shi, istamta'tum, sai suka ce ai mutu'a ce. Fa'atuhunna ujurahunna farida wala junaha alaikum fima taradaitum min ba'di al-farida. Malaman tafsiri Allah musu rahama, a ka'ida ta malaman sunna, ya ku yan uwana masu kallo, duk lokacin da aka kawo wata aya to sai a duba malaman tafsiri na duniya da suka san Qur'ani, ya suka fassara, ya sahabbai suka fassara ayar, kuma yaya suka aikata ayar. To amma wanda yake son son zuciya da bin ra'ayi, to sai ya ɗauko ayar ya murƙushe ta, ya murɗe ta, ya fassara ta irin yadda ya ga dama, ba tare da bibiyar meye magabata na ƙwarai suka fassara ba. Wannan ayar malaman tafsiri suka ce dukkan waɗannan ayoyi gabaki ɗaya suna magana ne akan aure, tun daga faɗin la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, da inda Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Da wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Da hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf.
Har zuwa ƙarshen aya, har Allah ya kawo wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum, har zuwa ƙarshe. Gaba ɗaya ayoyin nan suna magana ne akan aure. To me ka mutu a ciki? San zuciya. Ai da yawa wurare da Allah Ubangiji ai yayi magana akan kalmar almutu'a din a cikin Qur'ani, amma ba yana nufin mutu'a wannan ta Shi'a ba. So ya kamata mutane su kiyaye, su gyara. Kuma fassara Qur'ani da ra'ayi, fassara Qur'ani da son zuciya, kawai mutum ya zauna ɗauko ayar Qur'ani ya jefa ta kawai ya ci ga abin da take nufi, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Kuma zai zubar da kima da darajar malami yayin da mai bincike ya yi bincike, masu karatu suka yi karatu, aka tabbatar da kishiyar abin da mutum ya faɗa, kaga akwai haɗari a ciki. So malamai na sunna, tafsirai tun daga su Ibn Kasir, Ibn Jarir Tabari, sauran malamai sun fassara wannan ayar, sai a koma a je a duba a gani. Allah ganar da mu. Sannan sahabbai sun yi aiki, sai a duba yaya suka yi aiki da ayar. Ko da yake Shi'a ba su ganin kimar sahabbai da darajarsu. Ɗazu mun yi magana akan aƙidar Shi'a dangane da wato turɓayar ƙasar Sayyidina Hussein, irin yadda suka karrama ta, suka girmama ta. To akwai wata ƙasa ta Annajaf da kuma Karbala, yana da kyau mu ɗan tattauna a kanta, don ita ma Shi'a suna yawan ambatanta saboda ƙanana waɗanda suke mabiya su san tushen abin kuma su san menene shari'a ta faɗa a kai. Suna da wani kima, suna da wani daraja? La. 'Yan Shi'a suna ɗaukan waɗannan wurare da Najaf da Karbala ƙaburruka ne na ai manya-manyan malamansu waɗanda suka raya cewa malamansu ne, suka ware waɗannan wurare suke girmama su, suka mai da su ma harami, suka ce Kufa ma harami ce. Mu dai mun sani a sunna, kamar da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihai suka nuna cewa muna da harami ne guda biyu, ga haramin Makka ga na Madina, wurare masu alfarma, sai kuma masallacin Baitul Maqdis. Shi ma hadisi ya nuna matsayinsa da darajarsa. Amma Shi'a suna da haraman da sun fi waɗannan Makka da Madina. Kufa harami ne, Karbala ma harami ne, Ƙumma harami ne. Sun ruwaito wannan zance daga Sadiq cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wato da manzansa sun haramta Makka da Madina. Shi kuma Ali bin Abi Talib an ba shi Karbala, ai an ba shi Kufa, ita ce haramansa Aliyu. Su kuma sauran 'yan Shi'a an ce musu Ƙum ita ce harami gare su. Wannan ƙasar Karbala ɗin a wurin Shi'a, aƙidar Shi'a ta fi Ka'aba fa daraja, kamar yadda ya zo a cikin littafin Bihar daga Abi Abdullahi ɗin suke faɗa, wai Allah ya yi wahayi wa Ka'aba, wannan ƙasa ta Karbala da ko sujjada za ku ga Shi'a wasu na cewa turbatu tahira, idan za su yi sujjada sai su kafa, sai su sa ta, sai su yi sujjada a kanta, ta fi Ka'aba daraja a wajensu. Wai Allah ne ya yi wahayi wa ita Ka'aba, ya ce ke Ka'aba, laula turbatu Karbala ma faddaltuki fa, ke kanki fa Ka'aba ya kamata ki sani da ba dan wannan ƙasa ta Karbala ba, wallahi da ban fifita ki ba. Ma'ana ita kanta Makka ɗin ta samu daraja ne, in ji malaman Shi'a, ta samu daraja ne saboda albarkar ƙasar Karbala. Kuma da ba dan abin da ke cikin ƙasar Karbala ba, ke da ke kanki Makka ma ban halicce ki ba. Walaula ma tadammanahu ko ma tadummuhu ardu Karbala ma khalaqtuki, ke kanki ma Ka'aban da ban halicce ki ba gaba ɗaya. Kuma wa ma khalaqtul baita alladhi iftakharti fi, ƙasar Makka Gabaki ɗaya da ba halicce ta ba, ɗakin Allah ma dan albarkacin Karbala aka halicce shi gaba ɗaya, waliyazu billah. Yace to lalle ya kamata faqarri wastaqarri, ki nutsu ki tabbata, wa kuni, ki zamanto zanaban mutawadi'an dhalilan, jela mai kankan da kai, mahinan, tozartacciya wulakantacciya. Kar ki zama mai girman kai, saboda ƙasar Karbala ta fafi ki. In ba haka ba, wa illa sukhtu biki wa hawaitu biki fi nari jahannam, ke kanki Ka'aba, ke kanki ƙasar Makka, sai na jefa ki cikin wutar jahannama na ƙone ki, wal iyazu billah. Jama'a, wannan tatsuniya da wannan magana haka ta zo a cikin wannan littafi na kitab al-Bihar. To shi yasa kuke ganin ɗan Shi'a idan aka ambaci Karbala, ai abin ba magana, tana da daraja sosai, sujjada ma a kai suke yi. Allah kiyaye mu, Allah gyara mana halin mu. Amma dai mu dai a shari'ar musulunci abin da ya tabbata a nassi, ba a nuna mana wata ƙasa da aka ce mai bauta a kanta ba, kuma aka ce take da kima sama da alharamain ba, babu. So wannan magana ce wadda ba ta da ainihin wato asali kuma ba ta da tushe. Ita Kufa sun yi magana ita kanta akan falalarta, tunda ita ma harami ne. Kenan yanzu kun ji da Karbala da Qum da Kufa, duk wannan su ne harami na 'yan Shi'a. Duk waɗannan sun fi musu Makka da Madina, kamar yadda malaman suke faɗa a cikin littattafai, gashi nan kuna ji. Sai mutum ya koma ya je ya duba ya gani, inda gyara sai a je a gyaggyara, a dawo kan sunna, a bi abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce, shikenan sai a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Akwai wani littafi da ake ce da shi Almazar, sun ruwaito daga Ja'faru Sadiq kamar yadda aka nakalto a littafin cewa wai afdalul biqa'i ba'da haramin lahi wa haramin rasulillahi al-Kufa. To wannan kuma ana so a fifita a ba da Kufan ne matsayi, can kuma an tozarta Ka'aba da Makka, nan kuma aka ce to Kufa tana bayan Makka da Madina. Suka ce li'anna zakiyatu tahira, ita ce tsarkakakkiya, fiha quburun nabiyyin wal mursalin wal awsiya'i sadiqin, akwai kaburrukan annabawa da manzanni da wasiyai masu gaskiya, kuma a cikinta ne adalcin Allah yake bayyana. Wa fiha yatharu adlullah wa fiha yakunu qa'imatun wal qawwamu min ba'dihi wa hiya takunu manazilun nabiyyin wal awsiya was salihin. Duk yabo ga wannan ƙasar Kufa kenan, shi yasa take da daraja da kima a wajensu ila qiyamis sa'a. Allah kiyaye mu, Allah gyara mana. Akwai wurare da dama da Shi'a suka samu bambanci tsakaninsu da Ahlus Sunna, kamar yadda muke ta bayani, ba don komai ba don a fahimta a dawo kan hanya ta ƙwarai. Muna faɗa muna maimaita, babban manufar mu a nan shine faɗakarwa, faɗakarwa da nusantarwa da jawo hankalin mutane da uslubi mai kyau don a gane. Da ribar mai da'awa, ribar da'awa ta Ahlus Sunna shine a fahimta. Idan aka fahimta an ci riba, amma kada a bar mutane a cikin halaka, cikin tabewa. Shi'a ɗin nan da ake magana a kansu lalle sun sha bamban da Ahlus Sunna ɓangarori da dama. Su kam suna cewa kamar yadda muka faɗa cewa Alƙur'ani nan tauyayye ne, to wannan ba cikakke ba ne. Ahlus Sunna kuma sun ce wannan Alƙur'ani shine cikakken Alƙur'ani da nasi ya tabbatar, kamar yadda duniya ta ɗauka. Dan Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ahlus Sunna suka ce yaya za a ce Alƙur'ani a tauye yake, a tozarce yake, alhali ga aya da Allah ya alƙawarin kare shi? Kaga a aƙida ta cewa wannan Alƙur'ani tauye ne, kaga ya ƙaryata wannan aya ɗin kenan. Sannan Shi'a suna kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in banda waɗanda suka ware kamar yadda muka faɗa, Salman al-Farisi, Miqdad bin al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari.
Su ne kawai. Suna ganin sauran sahabbai duk sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman al-khulafa al-thalath, Abubakar da Umar da Usman. A duniya babu jama'a ko babu shugabannin da Shi'a suke gaba da su, suke fada da su irin Abubakar da Umar da Usman, wa iyazu billah. To amma kuma a aƙidar sunna kuma babu ɗan adam mai daraja sama da waɗannan bayan annabawan Allah. To kun ga da yadda abubuwan yake tafiya hannun riga kenan. Sannan mun yi magana akan Shi'a suna fifita limamansu akan annabawa da manzannin Allah, kuma sun ce limaman sun san gaibu, in sun so san abu kawai sani ciki. Su ma suka san wato magana Allah, ba wanda ya san magana Allah in ba su ba. To amma kuma kun ga wannan ya saba wa abin da nassi ya tabbatar kamar yadda muka yi bayani. Lalle ba san gaibu ba, kuma lalle ba su ne suka fi kowa ba, akwai waɗanda suka fi su kwarai-kwarai da gaske. Sannan 'yan Shi'a suna da aƙidu masu tarin yawa waɗanda la'alla zama bai zai iya bari a faɗe su gabaki ɗaya ba, amma muna faɗa ne a matsayin misalai wanda ya kamata mu yi taka tsantsan mu kiyaye a kai. Suna da aƙida akan wato mubaya'a. Me mubaya'a? Shine yin cappa da nuna amintuwa ga shi shugaba da yake jagorantar al'umma a wannan zamani. To su Shi'a kamar yadda ya zo a cikin Alkafi da littafin Alghaiba daga Abi Ja'far, suna ganin cewa kullu raya turfa qabla rayatil qa'im mahdi fa sahibuha taghut. Duk wata tuta da za a daga ta in dai ba tutar mahdi ba, to wannan tutar ma'abocinta dan dagutu ne. Kaga yanzu kenan duk wani shugabanci, duk wani jagoranci, duk wata ƙasa, duk wata daula da aka yi wa shugabanta mubaya'a, to wannan ya zamanto ɗagutu ne, kuma ba daidai ba ne, kuma ba addini ba ne, saboda su a wajensu mahdi shine kankat. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Suka ce bai halatta a yi wa wani shugaba ɗa'a a bisa wannan tsarin ba kwata-kwata sam. Ya zo a cikin Biharul Anwar, kamar yadda Imam ɗinsu Majalisi yake faɗa, duk waɗanda suke shugabanci musamman da suke koyi da Abubakar da Umar da Usman, suka ce da Abubakar da Umar da Usman duk ƙwacen mulki suka yi. Innahum kanu ghasibina ja'irina murtaddina anid din. Yace la'natullahi alaihim ya billah. Abubakar da Umar da Usman yan fashi ne, ƙwacen mulki suka yi wa Aliyu, daga ƙarshe kuma yi musu addu'a ya ce Allah ya tsine musu albarka, wal iyazu billah. Bayan nan ma ya daɗa ƙarawa wa ala man ittaba'ahum fi zulmi ahli albayti min al-awwalin wal akhirin, da duk wanda ya bi su ya goyi bayan Abubakar da Umar da Usman a cikin wai zaluntar Ahlul Baiti, to shi ma Allah ya tsine masa albarka. Haka wannan magana ta zo kamar yadda Majalisi ya faɗa a cikin Bihar. To kaga dai wannan shi ma dai akwai haɗari ƙwarai a ciki, kuma abun ba daɗi. Khomeini ma ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin littafinsa Al-Hukumatul Islamiyya, goyon baya dangane da wannan, ya ce al'imamu nafsu yana anir ruju ila salatin wa qudatihim wa yu'tabaru ruju wa ya'tabaru ruju ilaihim rujuan ila taghut. Ai matuƙar mahadi bai bayyana ba, to komawa ga waɗannan shugabanni na wannan zamanin to bin ɗagutu ne. Shi yasa a Shi'a a duniya duk wani shugabanci da kake gani ba su yi imani da shi ba, su yarda da shi ba in ba nasu ba. Kuma da wannan ne kaga muke jan hankalin musamman mutane wato da ba su san me hakikanin Shi'a ba, su yi taka tsantsan su kuma ƙoƙarin kiyayewa dangane da fadawa cikin wannan mugunyar aƙida wacce take bata da kyau.
Daga ƙarshe za mu rufe da maganganun malamai me suka faɗa akan wannan aƙida ta Shi'a al-imamiyya al-ithna ashariya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, rahama mai faɗin gaske, ya ce wa qad ittafaqa ahlul ilmi bin naqli war riwaya wal isnadi ala anna ar-rafida akdhabu at-tawa'if wal kadhibu fihim qadim, ولهذا كان أئمة الإسلام يعملون امتيازهم بكثرة الكذب، يعلمون امتيازهم بكثرة الكذب. Ibn Taymiyyah yake cewa ma'abuta ilimi da naƙali da riwaya sun yi ittifaki da isnadi cewa Rafida ɗin nan a cikin ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga addini, to babu wanda suka fi su ƙarya. Ya ce ƙarya alkadhibu fihim qadim, daman ƙarya a cikin waɗannan mutane ai abu ne da daɗe tuntunin. A immatul Islam suna gane yaya ake bambancewa tsakanin Rafida da wasunsu shine da yawan ƙarya. Kenan ba abun mamaki ba ne dan ɗan Shi'a ya zauna ya tafka maka ƙarya. Jama'a, wannan kaɗai bai ishe mu illa mu guji wannan aƙida ba. Allah gyara mana halinmu. Ashab ibn Abdulaziz ya ce an tambayi Imamu Malik, Allah ya masa rahama, dangane da Rafida, ya ce la tukallimuhum wala tarwi anhum fa innahum yakzibun. Imamu Malik goyon baya ga wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aka tambaye shi akan Rafida, ya ce kar kai musu magana, kar ka ruwaito magana a wajensu saboda suna yin ƙarya, maƙaryata ne. In ji Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra. A wata riwayar Imamu Malik yake cewa alladhi yashtumu ashaba rasulillah laysa lahum ism aw qala nasibun fil Islam. Wanda yake zagin sabon annabi, ai wannan bai da wani matsayi, bai da wani rabo a cikin musulunci kwata-kwata, in ji Imamu Malik ibn Anas. Ibn Kathir, babban malamin tafsirin nan, ya faɗa a ƙarƙashin tafsirin ayan nan ta Suratul Fath, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlazha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. A cikin wannan aya da Allah ya magana akan cewa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa kafirai ne, ruhama'u bainahum, amma masu jin kai ne da tausayi a tsakaninsu. Kaga wannan yabo ne ga sahabbai, dan su ne alladhina ma'ar rasul, su suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce masu jin kai ne da tausayi a tsakaninsu. Wannan kadai ayar ta isa ta yi mana bayani akan falalar sahabbai. Allah ya ce zaka gan suna masu ruku'i masu sujjada, suna ruku'i suna masu sujjada, zaka gani alamar sujjada a tattare da su a goshinsu. Wannan shine misalin su hatta a Attaura Allah ya bayanin sahabbai. Allahu akbar. Misalin su a cikin Injila kamar shuka ne da ta fito ta yi ƙwari, ta ba da ban sha'awa, yabanya mai kyau ga manoma suka gani suka ji daɗi, kamar yadda za ga shuka ta fito ta yi yabanya mai kyau. Haka Allah ya yabi sabon. Wannan yabo ne jama'a, yabo ga sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Imamu Malik ya ce daga wannan aya, Imam Ibn Kathir Allah ya masa rahama yake cewa wa min hadhihi al-aya intaza al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala Fi riwayatin anhu bi takfiri ar-rawafid. Daga nan ne ya ce ar-rafida, waɗanda suke la'antar sahabban annabi, tsinuwa. Bayan wannan aya da ta yi bayani akan falalarsu, ya ce to su ne kafirai. Li'annahum alladhina yubghiduna as-sahaba ridwanullahi alaihim, suna fushi da sahabbai, inji Imamu Malik, suna yin gaba da su, yaghiduna bihim ko yaghidunahum. Yace wa man ghadha as-sahaba radiyallahu anhum fa huwa kafirun li hadhihi al-aya. Duk wanda ya kullaci sahabi, ya tsine wa sahabi, ya la'anci sahabi, to ai ya zama kafiri saboda wannan aya din, in ji Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Imam al-Qurtubi ma ba a bashi a baya ba, shi ma yayi magana yake cewa laqad ahsana Malik fi maqalatihi, lalle Imamu Malik ya fa kyautata a cikin wannan zance nasa. Wa asaba fi ta'wilihi, ya dace a fassararsa. Yace duk wanda ya soki ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a riwaya, to haƙiƙa ya yi raddi ne wa Allah Ubangijin talikai gaba ɗaya, kuma ya ɓata shari'ar musulunci diddika su kan ɗaya a cikin sahabbai. Haka ya zo a cikin usul mazhab Shi'a al-Imamiyya al-Isna Ashariya na Dr. Nasir al-Qafari. Abu Hatim shi ma ba a bashi a baya ba cikin malamai da suka yi magana akan waɗannan ƙungiya, ya ce har mala ya ba shi hadisi, ya ce ya ji Imamu Ash-Shafi'i Allah ya masa rahama, shi ɗin ma yana cewa lam ara ahadan ashhada bizuri min ar-rafida. Shafi'i ya ce ni dai ban taɓa ganin wani da yake da shaida ta ƙarya, shaidar zur irin rafida ba, in ji Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kaga wannan shi ma yana da ƙarfafa zancen Imam Ibn Taymiyya da kuma maganar Imamu Malik Ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Jama'a, waɗannan su ne manya-manyan malaman duniya, su ne fa suke faɗa, suke sharhi, suke bayani, ake aiki da maganganunsu, ake bauta Allah. Ga abin da suka faɗa akan mutanen nan. Kar ka ji zafi, ka yi haƙuri, ka ji zafin sukan sahabban, ka ji zafin la'antan sahabban, ka ji zafin la'anta da zagin matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da ya kamata ka ji. Su waɗannan malamai abin da aka aikata ne wadda ba daidai ba suka ba da fatawa ta musulunci don musulmai su kuɓuta, su san ina suka sa gaba. Muhammad ibn Ihab shi ma ya faɗa, ya ce ya ji Yazid ibn Harun yana cewa yuktaba an kulli sahibi bid'a, kowane ma'abucin bid'a a iya rubuta magana daga gare shi, idza lam yakun da'iya, in dai ba yana kira akan wato bid'ar tasa ba. Abinda ake nufi da da'iya, wato dan bid'a da yake da ƙudurin ita bid'ar kuma yana kaɗa mata ƙararrawa, yana tallanta. To wannan a cikin 'yan bid'a ma gaskiya na daban ne, ba a karɓan riwayarsa saboda shi da'iya ne, ma'ana yana kira akan wannan bid'a tasa. Ya ce illar rawafid fa innahum yakdhibun, ya ce sai dai rafida su kuma daman makareta ne. Haka wannan malami ya faɗa. Ga Muhammad ibn Sa'id al-Asbahani ya ce ya ji Sharik yana faɗa, ya ce ahmilu ilm an kulli man laqitu illa rafida. Sharik ya ce ni kam zan karɓi ilimi daga dukkan wanda na gamu da shi, amma fa banda rafida ɗan shi'a. Ya ce fa innahum yada'una al-ahadith ko yada'una al-haditha wa yattakhidunahu dinan. ‘Yan shi'a suna yin hadisai na ƙarya, Suna ƙera hadisai na ƙarya. Ya ce kuma abin da fi ciwo, suna ma ɗaukan hakan ɗin addini ne. Kamar yadda Imamu Suyuti ya yi magana akan masu yin hadisan ƙarya da ya bayani a cikin alfiyarsa, ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abana al-ula humu humu. Mafi sharri a cikinsu ya ce sufaye. Kaga ashe akwai wasu, to su ma sufaye suna kirkirar hadisai su zuba, in ji Imamu Suyuti ba a cikin alfiya tasa. Aka karɓa waɗannan hadisai saboda mutane sun yi rukuni, sun karkata zuwa gare su, har sai da manya-manyan malamai masana suka yi bayanin cewa lallai waɗannan mutane fa ƙarya suke yi. Kuma ya tabbata kamar yadda malaman mustala da malaman hadisi suke bayani, an samu riwayoyi da dama sama da hadisai 30,000 da Shi'a suka dassa su, suka zuba su a cikin littattafai na sunna. Don me? Don su rikitar, sannan kuma su sa mutane shakka a cikin ruwayoyin ingantattu da suke ainihin wato bin Allah, suke wa Allah bauta shi. To Sharik dai ya ce a karɓi kowa in dai ilimi ne ka, amma ban da Rafida. Ya ce saboda suna yin hadisai na ƙarya. Sharik ibn Abdullahi al-Qadi kenan, alƙali ne a Kufa, kuma Kufan da aka ce harami ce. Bayan wannan ga Muawiya ya ce ya ji Amash yana cewa na ji mutane suna cewa a karɓi riwaya amma ban da duk maƙaryata. Yawwa, dukkan mutumin da aka yi masa shaida da ƙarya to kar a karɓi riwayarsa. Bayan wannan Abdullahi dan gidan Imam Ahmad ya ce na tambayi babana dangane da 'yan Shi'a Rafida. Abdullahi dan gidan Imam Ahmad ya ce alladhina yashtumuna aw yasubbuna Ababakar wa Umar, masu zagin da aibanta Abubakar da Umar, waɗannan mutanen ai ba a karɓan magana a gare su. Abubakar da Umar ka ji kansu, ya ce wa tabarra mimman yubghiduhuma, ka barranta ga wanda yake kinsu yake gaba da su. Khallal ya ruwaito daga Abubakar al-Marwazi ya ce na tambayi Abdullahi hukuncin mai zagin Abubakar, amman yashtumu Ababakar wa Umar wa Aisha, ya ce ma'urahu fil Islam, ba na ganin wannan mutum yana kan musulunci kwata-kwata. Haka wannan magana ta zo a cikin littafin as-sunna na Imamul Khallal. Kaga wannan shine dalilin da malamai suke cewa Imamu Ahmad ya yi takfirin Rafida. Ibn Hazm shi ma ya yi magana akan Rafida. An masa magana, an kawo masa maganganun Yahudu da Nasara, kuma aka kawo masa maganganun Rafida, aka ce ya raddi akan su, ya ce ya ce inna Rafida laisu muslimin, in ji Ibn Hazm. Ya ce ai Shi'a Rafida ai ba musulmi ba ne. Walaisa qauluhum hujja ala din, maganar su ba hujja ba ne a addini. Dan me za ku ɗauko mun maganar su? Ai ba su zama hujja ba. Ya ce wata ƙungiya ce kawai da aka ƙirƙiro ta bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu Zur'ar Razi shi ma ya yi magana. Maganar Ibn Hazm ɗin nan tana nan Alfisal fil Milal wan Nihal, littafinsa sananne ne, a mujalladi na 2. Abu Zur'ar Razi shi ma faɗa idza ra'aita ar-rajula yanqusu ahadan min ashabi rasulillah fa'lam annahu zindiq. Yayin da kaga mutum yana tauye Yana zagin, yana ɓata sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sani wani mutum zindiki ne. Manya-manyan malamai lajnatu da'ima a ƙasar Saudiya masu ba da fatawa, an tambaye su dangane da wato wasu mutane da aka samu suna zagin sahabbai, sannan kuma suna kiran Aliyu a matsayin kamar Allah. Hal yahillu lana an na'kula minha? Ya halatta mu ci daga gare su in sun yanka? Suka ce bai halatta ba, saboda suna yin shirka. To Allah ya gyara mana halinmu, Allah ya shiryar da mu. A nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون